إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya cikin yardarsa da ganin damarsa da horewarsa, ya ba mu dama yau za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasaru Kitabi Shari'a, littafin da al-Imam al-Ajurri ya wallafa shi, riwayar Abubakar Ahmad ibn Muhammad al-Bazzar al-Makki. A yau shine wuni na 20 a cikin watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, ya kuma yi daidai da 8 ga watan 4 2026 a kirgin miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na biyu a cikin littafi kai tsaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai. Dawowa karatu ne bayan tafiyan hutun azumi da muka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin watan Ramadana. Allah ya sa mun dace. Allah Maɗaukakin sarki ya sa an rubuta mu cikin aljanna. Addu'o'inmu da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Allah ya zaunar da mu lafiya a gidajenmu da garuruwanmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Wajibi ne kuma akan mu mu ci gaba da addu'o'i wanda malamai suka yi ta kwaɗaitarwa akan a ci gaba da yi a cikin watan Ramadana. To bayan watan Ramadana ma kar mu manta da su. Irin ƙalubale da muke fuskanta a cikin wannan al'umma tamu da muke rayuwa cikinta, ƙalubalen yana da girma, yana da yawa. Ba za ka iya tunanin ta ina za a samu kafar da za a bulle ba. Iya tunaninka da za ka yi na ɗan adam, ba za ka gano cewa wai meye ne mafita ba. Domin Bahaushe yana cewa kowace gauta ma ja ce, sai ka rasa ta ina za a bulla. Amma shi musulmi kullum ya sani, lallai in ya rasa mafita ma iya tunaninsa, to dai mafitan tana na abun Allah. Kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsare dokar Allah madaukakin sarki, ya bi Allah madaukakin sarki cikin abin da ya ce yayi ya bari a cikin abin da ya ce ya bari, to Allah da kansa zai sa masa mafita, ya arzuta shi ta inda baya zato. Idan yana cikin fitina ta rashin zaman lafiya, Allah ya arzuta shi da zaman lafiya ta inda baya zato. Idan yana cikin fitina ta talauci, Allah ya arzuta shi da wadata ta inda baya zato. Idan yana cikin halin tsoro, Allah ya arzuta shi da aminci ta inda duk baya tsammani. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali, ya tsare jinin wannan al'umma da addininsu da mutuncinsu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Mun fara karatu a satin da muka karatu a cikin littafi kai tsaye a muqaddimar al-Imam al-Ajurri. Mun tsaya inda malam yake cewa wa sallallahu ala al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir sayyid waladi Adam alayhi salam al-madhkur na'tuhu fi at-taurat wal-injil al-khatami li jami' al-anbiya dhalika Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi al-muntakhabin wa ala azwajihi ummahatil mu'minin. Yarzuquna Allahu wa iyyakum at-tamassuka bi ta'atihi وبطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم وبما كان عليه صحابته والتابعون لهم بإحسان وبما كان عليه الأئمة من علماء المسلمين وعصمنا وإياكم من الأهواء المضلة إنه سميع قريب. Bayan malam yayi magana akan yayi salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma yi yabo gare shi da cewa shine as-sirajul munir, fitila ce mai haske manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ta haska duniya. Duniya tana cikin duhu na jahilci, manzon Allah ya zo da hasken ilimi. Tana cikin duhun bata, manzon Allah ya zo da hasken shiriya. Sai ya ce wa ala alihi at-tayyibin. Wannan salati da na yi, malam ya ce to salatin ya tabbata ala alihi, akan iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama at-tayyibina, waɗanda suke tsarkaka. Ana cewa iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam tsarkaka saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah yana cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Iyaka abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tafiyar muku da duk wata ƙazanta kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wannan lafazi da Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da shi yana nuna cewa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wata martaba da wani girma na musamman a gun Allah Maɗaukakin sarki. Har ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wata ƙazanta zai tafiyar musu da ita kuma zai tsarkake su tsarkakewa. Ashe su tsarkakakku ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa tahhirhum tathhira. Yace ya Allah, waɗannan su iyalan gidana ne, ka tsarkake su tsarkakewa. Da wannan sau da yawa malamai idan sun zo faɗan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sai su ce at-tayyibin, waɗanda suke tsarkaka, saboda lafazin Alkur'ani da ya nuna Allah Maɗaukakin sarki zai tsarkake su, da kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na fatan Allah Maɗaukakin sarki ya cika abin da ya ce zai yi na tsarkake su. Wa ala ashabihi almuntakhabin. Su waɗannan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a magana mafi rinjaye ta malamai, wato dangi biyu ne waɗanda ake ce musu iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam a mafhumi na shari'a. Abin nan a matafiya ta shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, in an ce ahlu baiti rasulillahi, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, nau'i biyu, dangi biyu ne, ko ka ce nau'i biyu. In mun ce dangi biyu, wato danginsa ne na jini da suka fito daga ɓangare biyu. Wannan ɓangaren jininsa kenan. A gefe guda kuma akwai iyalansa matansa, domin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyalansa ne, kamar yadda kai ma matanka iyalanka ne. Ba yadda za a yi ce iyalanka kuma in ce banda matanka. Al'aslu ma a kowane irin yare, idan mutum ya ce iyalanka, farko wanda za ka fara tunowa sai ka tuno matanka kafin ka tuno 'ya'yanka. Inda mutum da ya ɗauki wata kyauta ya ce da Allah wannan kai wa iyalanka, su waye za ka fara tunowa? Matanka za ka fara tunowa kafin ma 'ya'ya. Dan ita mace ita ɗaya ma ana ce da ita iyalai, ita kaɗanta ma ana ce da ita iyalai. Cikin malamai akwai wanda suke ganin in an ce ahlu baitin rasul ana nufin dukkan mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka imani da su, su ake nufi. A cikin malamai akwai wanda suka fahimci wannan. Ibn Qayyim rahimahullah yayi dogon magana da maganganun malamai akan tahqiqin wai su waye ahlu baitu rasulillahi. Wannan ko yana da asali ne saboda yadda Shi'a suka ta ƙoƙari wajen su cire wasu iyalan gidan annabin daga iyalan Annabi. Su yi ƙoƙari su cire matan manzon Allah, su ce san ba iyalansa ba ne. Sannan sauran danginsa ma su yi zaɓi zaɓi ɗaya wanda suka ga dama daga ciki su suke zaɓa. To wasu cikin malamai suna ganin dukkan waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama su ake nufi da ahlu baitu rasulillahi, su ake nufi da ahlun nabi. Har ma wani yana cewa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne duk wanda suka yi imani da shi. Alun nabiyyi humu atba'u millatihi. Ahlun nabiyyi humu atba'u millatihi. Iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama humu atba'u millati, su ne waɗanda suke bin addininsa.
Min al-fariqaini min urbin min ajamin wa min arab, daga dangi guda biyu, sawa'un ajamawa ne su ko larabawa ne. Ma'ana duk wanda ya imani da annabi, sawa'un balarabe ne, a'a bakar fata ne, a'a kowane irin kabila ne, ya shiga cikin iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Law lam yakun aluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala taghi Abi Lahab. Yace in kace iyalansa su ne ƴan uwansa na jini, su ne iyalansa, to da lokacin da kake salati har da Abu Lahab ma da ya shiga, dan shi ma daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Abu Lahab baffan annabi sallallahu alaihi wasallama ne, baban su ɗaya da baban annabi alaihi salatu wasallam. Ba ma kaga baya cikin iyalan gidan annabi alaihi salatu wasallam bi ijma. To waɗannan malamai suna ganin cewa duk wanda suka yi imani da annabi su ne Ahlul Baiti. To amma ta haƙiƙin magana malamai suna cewa dalilai sun nuna cewa iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama ka iya cewa kashi biyu ko kace kashi uku. In kace kashi uku, to danginsa na jini kashi biyu ne, Banu Hashim da Banu Muttalib. Banu Hashim da Banu Muttalib. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dai mun san daga Banu Hashim yake. To Al-Muttalib din kuma wa ne ga Hashim, yayansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Annabi alaihi salatu wassalam shi ɗan Abdullahi ne ai. Abdullahi kuma ɗan wa? Ɗan Abdul Muttalib. Shi kuma Abdul Muttalib ɗan wa? Ɗan Hashim. Kaga Hashim kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na biyu. To Hashim ɗin yana da ɗan ƴan uwansa. Daga cikin ƴan uwan Hashim akwai Al-Muttalib, ba Abdul Muttalib ba fa, Al-Muttalib. Sannan daga cikin ƴan uwan Hashim ɗin akwai Abdul Shams. Waɗannan dukansu wa da ƙani wa da ƙani ne. Amma lokacin da Allah Maɗaukaki ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, Banu Hashim sun tsaya tare da annabi. Duk da cewa da yawansu wasu ba su yi imani ba a lokacin, amma sun tsaya suna ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Banu Muttalib ma su ma sai suka zo suka dafa musu. Har lokacin da aka yi takunkumi wa annabi alaihi salatu wasalam na yanke hulɗa da shi da dukkan wanda ya imani da shi. An yi wannan a Makka. Aka yanke hulɗa da manzon Allah da duk wanda ya imani da shi, ba a komai da su, ko saye da sayarwa ba a yi da su, ballantana auratayya. Haka aka ware su. To lokacin da aka ware sun nan, Banu Hashim su sun ce ko za a ware manzon Allah sai dai a ware da su. Banu Muttalib su ma sai suka jona, suka ce mu ma in za a sa takunkumi a sa hadda mu, dan ba za mu rabu da dan uwanmu ba. Amma Banu Abd Shams sai suka ce a'a, su ba za su yi tarayya da shi ba. To shi yasa lokacin da musulunci ya zo yayi ƙarfi, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce inna ma Banu Hashimin wa Banu Muttalib shay'un wahid. Annabi ya ce ai da Banu Hashim da Banu Muttalib duk abu ɗaya ne, bai ce da Banu Shams, Banu Abd Shams ba. Wannan yake nuna su Banu Abd Shams saboda ba su kara ba lokacin da Banu Muttalib suka kara, su Banu Abd Shams ba su kara ba, da haka addinin musulunci bai musu wannan tagomashin ba. Gashi dai danginsu matsayinsu ɗaya a jini, da Banu Muttalib da Banu Hashim da Banu Abd Shams duk a harkar jini ɗaya suke, amma Banu Muttalib sun yi kara yawa Banu Hashim, amma su Banu Abd Shams ba su yi ba. Da haka wannan karar da ba su yi ba, musulunci da zai zo shi ma sai bai musu kara ba, sai ba a sa su Ahlul Baiti ba. Da haka al-Imam Shafi'i rahimahullah ya ce in an ce Ahlul Baiti ana nufin Banu Hashim da Banu Muttalib, duk wanda yake daga wannan kabila in dai yayi imani to yana cikin Ahlul Baiti. Kenan Ahlul Baiti za su kare? Ba za su kare ba. Ila yawmil qiyamati ba za su kare ba. Ko yaushe suna nan. Sai dai yaya za ka gane cewa wannan daga su yake? Shine abin da yake da wahala. Masu da'awa suna nan da yawa. Wannan zai zo ya ce shi ma jikan annabi ne, wannan ma ya ce jikan annabi ne, wannan ma ya ce jikan annabi ne. Musamman da yake harkar akwai samu a ciki, inda an ce shi wai jikan annabi, duk wanda yake sharifi wai jikan annabi kenan, shi duk abin da ya ce ka bashi to sai dai ka bashi, ba yi. Ana karantar da mutane cewa in dai sharifi ne mutum da ya ce ba ni, to duk abin da ya ce ba ni, ko me a hannunka ya ce ba ni, bai halarta ka hana shi ba, dan jikan annabi ne.
Wani ya taɓa tambaya na ya ce, malam, ni abin da yake damuna, baƙadire ne, mun zauna da shi a Sudan ne, yake ce mun shi abin da yake damunsa, yana da ɗan kuɗi a hannunsa, yana harkar fata daga Sudan zuwa Najeriya. Ya ce abin da ya dame shi, har ya tambayi wani malami, ya ce gafarta malam, ni abin da ake cewa sharifan nan, wai duk abin da suka ce ka ba su ɗin nan, mutanen fa suna takurawa fa, sun fa takura da yawa, duk abin da aka ce a ba su sai an ba su. Ya ce sai malamin ya ce to ai ba dan su zaka bayar ba, ai dan kakansu, ai abin da kakanka ya zo maka da shi ya fi abin da zaka ba su. Na ce to ai kakan nasu kuma bai ce su roƙo ba, ai kakansu baya roƙo, ya kamata su yi halin kakansu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya roƙo. An fahimta ko? To wannan yasa ciwa-ciwa ta yawa a cikin yanzu wani ya ce jika annabin ne ma ya kai kokonto, saboda duk an sa kokonto wa mutane. A Kano in ka ji har da unguwar sharifai, duk wanda yake unguwar sharifi ne, kuma duk ciwa-ciwa ce. Allah ya sauka. To ɓangare na biyu kuma shine matan Annabi alaihi salatu wasallam. In mun ce kashi biyu ne, sai mu ce wannan Banu Hashim da Banu Talib duk ɓangare ɗaya ne, duk da jini ne haɗa su da Annabi. Bangare na biyu kuma su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun ga dama ko mu ce kashi uku, Banu Hashim da Banu Muttalib da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zaka ce iyalan gidan Annabi ne to zo shiga cikin wannan da'irar ne, kashi uku ne. Wa ala ashabihi almuntakhabina, da kuma sahabbansa waɗanda suke zababbu. A wajen Ahlus sunna duk sahabban Annabi zababbu ne. Zaka ji Ahlus sunna sukan ce ashabuhu almuntakhabun, al-ashab almuntakhabun. Ahlus sunna suna faɗa. In sun faɗa aka suna nufin duk sahabban Annabi zababbu ne. To wani lokacin zaka ji Shi'a ma suna faɗa, sai su ce wa ashabihi almuntakhabin, su kuma abin da suke nufi da wasu zababbu a ciki wanda suka zaba kenan, da wasu zababbu a cikin sahabban su suke nufi, ba wai dukkan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ba. Domin yana daga cikin kalmar da Shi'a suke yin taqiya da ita. In ka ji sai ka ɗauka cewa suna nufin sahabbai duk zababbu ne. A'a, su suna nufin in sun yi salati har da wasu zababbu a cikin sahabbai da suka zaba, akan sabaninsu da suke da shi akan sahabban da ba su ridda ba. An gane ko? Amma a wajen Ahlus sunna duk sahabban Annabi zababbu ne. Haka Abdullahi dan Mas'udin ya ce qaumun ikhtarahum Allahu li suhbati nabiyhi, mutane ne wanda Allah ya zaɓe su dan su zamo abokan Annabi. Shi Annabi alaihi salatu wasalam kome zaba masa ake. Allah duk abin da zai ba Annabi yana bashi ne a atyabuhu, yana bashi mafi kyau, matansa mafi kyau, wato wajen nagarta Allah maɗaukake bashi. Don haka abokansa ma sahabbansa su ma mafi nagartar mutane Allah maɗaukake zaɓa masa ya basu. An fahimta ko? Wa ala azwajihi ummahatil mu'minina. Sai malam ya ce salatin tare da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke iyaye ne ga mu'minai. An ce iyalan Annabi, aka ce sahabban Annabi, kuma aka ce matan Annabi. Duk wancan kashi biyun da aka faɗa matan Annabi sun shiga. In an ce iyalan gidan Annabi, matansa sun shiga. In aka ce sahabbansa, matansa shiga. Amma sai aka sake ware su. Me hikimar ware wannan? Saboda waɗanda aka samu suna ta'addanci suna cire su. Shi yasa sai a buto maka da su ƙwaro-ƙwaro ka gani. Kar ka yadda wani ya ce maka banda mata, ba yadda za a yi ka ce banda matansa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. In kai dai mai imani ne, matuƙar ka yadda ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to matan Annabi iyayenka ne. In ko baka yadda iyayenka ba ne, to baka yadda baka zama mai imani. Domin sharadi ne Allah ya sa, wa azwajuhu ummahatuhum. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan Annabi iyayenmu ne. In kana da imani to iyayenka ne. Iyayenka ne sun haife ka? A'a, iyayenka ne saboda me? A wajen imani. Wannan shaida ne Allah madaukakin sarki ke bayarwa da cewa su mutanen kirki ne, kuma dama ya faɗa. Al-khabithatu lil-khabithin, wal khabithuna lil-khabithat wat tayyibuna lit-tayyibati wat tayyibatu lit-tayyibina. In har Allah madaukakin sarki ya ce nagartattun mata Sun dace da nagartattun maza ne. Yanzu kana ganin zai yiwu kuma a ce sai Allah ya kawo gurɓatattun mata sai ya ba wa annabi zaɓaɓɓe shi kuwa? Hankali zai ɗauki wannan? Masu aibata matan annabi alaihi salatu wasallam abun mamaki ne. Kowa cikin su da zaka tambaye shi in yana da mata ka ce matarsa mutumiyar banza ne, sai ku yi rigima, saboda zai ce ka ci mutuncinsa ne, ka zage shi, ka aibata shi. Amma shi ya yarda ya ce matar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutumiyar banza ne, shi matarsa nagartacciya ce. In ka ce mata ba nagartacciya ba ne, ka ci masa mutunci. Amma ka ce matar annabi kuma ba nagartacciya ba ne, baka ci mutuncin annabi ba. Allah ya sauwaka. Da haka saboda waɗanda suke kai musu hari suna cire su daga cikin matan, shi yasa malaman sunna in sun faɗi a alul baiti, sun faɗi sahabbai, duk suna ciki, amma sai sake nassanta a kansu sai wa ala azwajihi ummahatul mu'minina. Yace yarzuquna Allahu wa iyyakum at-tamassuka bi dha'ati. Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da ku da ruko bi ta'atihi, da da'ar Allah. Wato malam yana addu'a a ƙarshen wannan muqaddimar tasa, yana cewa ya Allah madaukakin sarki, ina roƙon ka sanya mu daga cikin bayi masu riko da da'a gare ka, wa bi da'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma biyayya wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa bima kana alaihi sahabatuhu, da abin da sahabbai suka yi kai, wattabi'una lahum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da kyawawan aiki. Wannan yake nuna maka wato in kana so addininka ya zama nagartacce, dole ne ma'auninka ya zama akan Alƙur'ani, shine bin Allah, da sunna, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma fahimtar magabata na ƙwarai, su ne sahabbai da tabi'ai. Duk abin da zaka fahimta a cikin Alƙur'ani ko zaka fahimta a cikin hadisin annabi alaihi salatu wassalam, in har ya saba da waɗancan mutanen na farkon, ba zai yiwu a ce su ne suka kuskure kai ne kai daidai ba. Ba zai yiwu ba. Saboda wannan karatun in koya kai a wajen malami, malamin ka bai kai malamin su ba, dan su malamin su annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.